La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Dai Auta ta wallafa. A nan aka yi bayanin Bilo ya saka gidan a caca aka cinye shi, wanda ya ci gidan kuma ya sayar da gidan ga mutumin da ya zo karɓar kuɗin hayarsa. Sannan da shaidunsa ƙwarara a cikinsu kuwa har da hukuma da aka yi komai a gabansu saboda gudun cece kuce daga baya. Ɗaya bayan ɗaya mutanen suka gabatar da kansu da abin da suka sani dangane da sayen gidan da siyar da shi da ma yanda aka yi aka laƙume shi gidan a caca. Aka yi komai a buɗe, sannan aka damƙa wa mutumin takardun gidansa da aka gama tsuntowa a tsakar gidan bayan sun gama watsewa. Saboda har wurin Bilo aka tafi ya tabbatar da lallai gida ba nasu ba ne, mallakin mutumin ne. Dole aka baiwa mutumin haƙuri ya karɓi takardunsa, taro ya watse. Aka bar Iya da Basma suna ta rusa kuka wiwi saboda bakin cikin abin da Bilo ya aikata. Maman Nura sai haƙuri take bayarwa domin ita ma ta gama gano matsalar da ke tattare cikin gidan ko da ba a yi mata dogon bayani ba. Iya tana kuka ta ce wa Sadam ya kai ta wurin Bilo. Babu musu ya ɗauke ta suka tafi tare da Badriya. Aka bar Maman Nura da gadin Basma saboda tsoron ta balle ta fice a rasa sanin inda ta nufa, saboda bakin cikin da ke cizon ranta za ta iya yin dukkan abin da ya zo zuciyarta a wannan lokaci. Bilo gaba ɗaya ya je me ya ƙara baki ya rame saboda bala'in taurin kansa da ke sawa ana azabtar da shi babu dare babu rana. Fuskarsa a kumbure, bakinsa da gaje da gaje da jini, idanuwansa sun shige ciki saboda bala'in kukan da yake sha a hannun jami'an tsaro. Yanayin da suka gan shi ya sa Iya da Badriya fashewa da kuka, sai ƙoƙarin kawar da kai yake yi yana ciccin magani cikin koyin kula da kukan da suke yi. Iya ta matso kusa da shi tare da tsuke jemammiyar fuskar ta tace, "Na baka umarnin ka saki 'yar mutane ko zaka huta da haƙƙinta da ke bin ka sau da ƙafa. Kuma umarni ne na baka, yanzun nan nake so ka sake ta ba sai an jima ba." Ta ƙare maganar cikin dakiya da jarumta a ƙoƙarinta na sanya yi abin da take so babu jayayya, amma hakan bai hana shi aika mata wani kallo ba kafin ya ce, "Ba zan iya sakinta ba kuma ba zan sake ta ba har sai ta mutu da aure na akanta." Iya ta zabura ta fesa masa wani shahararren mari iya ƙarfinta, tana nuna shi da hannu cikin fusata ta sake cewa, "Ka sake ta nace, idan ba haka ba zan tsine maka albarka." Ta ƙare maganar tana haki saboda ta zo wuya da jin haushinsa a ranta. Bilo ya juyar da kai gefe kafin ya tsuke fuska cike da kafiya ya sake cewa, "Ba fa zan sake ta ba." Iya ta yi kansa da niyyar kai masa duka, Doctor ya yi saurin faɗin a mayar da shi ciki duba da yanayin su duka babu sassauci. Har sun juya da shi, Iya ta bi shi ta baya tana faɗin, "Ka sake ta nace," amma ko kaɗan bai ji shayin faɗin maganarsa ba domin kai tsaye ya sake cewa da ita, "Ba fa zan sake ta ba Iya, sai dai ki yi haƙuri. To ka sani daga yau na cire ka a cikin jerin 'ya'yan da na haifa, matuƙar baka saki yarinyar mutane ba kamar yadda na baka umarni, don ko mutuwa na yi ka amsa gaisuwa ta ban yafe maka ba Bello." Maganar da ta yi kenan cikin ƙaraji tare da zare ido kamar wata tsohuwar 'yar bori. "Na amince." Kalmar da ya faɗa kenan ana gab da shigewa da shi cikin wata kwana. Iya ta yi tsalle ta faɗa a ƙasa da bas, ta fara ihu da bori haikan. Nan take rundunar aljanun da ke kanta suka kawo mata ziyara, ta shiga iface-iface babu ƙaƙƙautawa kafin ta dawo faɗin, "Ƙarya kike yi tsinanniya, mu za a yi wa haka, la'ananniya, ƙarshen ki ya zo." Ta yi wani yunƙuri, gaba ɗaya masu tsaron wurin suka nemi hanyar ɓuya. Dr. Sadam ma sai da tsoro ya shige shi duk jarumtarsa. Ganin siffar Iya gaba ɗaya ta juye kamar ba ita ba. Badriya kam tuni ta fice a guje tana neman wurin ɓuya don ta san dambarwar da za a kwasa tunda aka tsokano rundunar aljanun da ke kan Iya. Nan take wani hayaƙi ya fara fitowa daga bakinta tana surutai da idanuwanta jajar tamkar jangauta. Ƙyam ta tsaya da kallonta akan wani dogon benci, ta yi kansa gadan-gadan, ta fusgo shi da hannunta ɗaya ta raba shi gida biyu tamkar ta karya kara ta watsar. Sai ga kafar ɗaya daga cikin masu tsaron wurin ta leko daga inda ya ɓuya, ta yi wurinsa tana zaro harshe cikin wata irin dariya da ta karaɗe ko ina a wurin da wani tashin rugugi har ƙasa tana motsawa. Tamkar walƙiya ta ciro mutumin daga maɓoyarsa ta yi wurgi da shi a tsakiyar filin wurin. Yayin ƙura zai tashi ta yi saurin damƙo wandonsa ta baya tana ƙoƙarin kwaɗa shi da ƙasa. Dokto ya yi hanzarin fesa mata wani magani ta bayanta, babu shiri ta dare shi ya shiga ihun kiran a yi masa agaji saboda idanuwan ta kafe a kansa. Kafin ta yi wata mahaukaciyar dariya tana nuna shi ta ce, "Idan ka sake lalata 'ya'yan mutane a ranar zaka mutu." Ta ƙare maganar a hankali kafin ta sulale a ƙasa ta faɗi tana birgima. Kafin numfashinta ya shiga fusga ta koma gurnani kala-kala. Dokto da sauran wasu marasa tsoro suka tsaye a kanta da addu'o'i, ta koma mankas tamkar matacciya. Haka aka riƙa masa ita ranga-ranga Suka saka ta a mota. Da ƙyar aka tura Badriya a motar saboda mugun tsoron aljanun Iya take ji a duk lokacin da suka hau kanta. Kai tsaye gidan su Basma aka nufa da ita, zuciyarsa cike da tunanin rigimar da ya ɗauko wa kansa yana zaman lafiyarsa. Sai da yayi nisa tsawon mintuna sannan ya ce, "Allah ka yi min jagoranci." Ya ci gaba da tuƙinsa yana bin karatun Alƙur'anin da ya sanya a cikin motar. Bayan ya yi fakin ya ce da Badriya ta shiga ta kira Maman Nura don ta taimaka a shigar da Iya cikin gida. Mintuna tsakani suka fito tare da wata budurwa 'yar Maman Nura, aka yi kama kama da Iya suka shigar da ita ciki. Ganin su da ita ya sa Basma ta zabura tare da nuna ta da hannu, bakinta yana rawa ta fara faɗin, "Waye ya kashe ta?" Ta ƙare maganar cikin zare ido cike da bugun tsoron da ya shige ta. "Bata mutu ba." Amsar da ta fito daga bakin doctor kenan wanda ke tsaye bakin ƙofar gidan, hannuwansa duka a ƙirji yana kallon yadda ake shigar da ita cikin gidan. Basma da sanyin jiki ta yi masa wani irin kallo tare da turo baki ta yi cikin gidan ba tare da ta sake cewa komai ba. Sai da ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ya mayar da hannuwansa baya yana feso iska mai zafi daga bakinsa. Har Badriya ta fito yana tsaye kansa duke yana faman sakawa da kwancewa. Bayan ta sanar da shi an kimtsa Iya, ya ɗauki jakarsa ya bi bayanta har kan kujerar take kwance magashiya, domin har lokacin bata san wane ne a kanta ba. Sai da ya dudduba ta sannan ya yi mata wasu allurai, ya ce musu zai tafi amma su kula da ita don kowane lokaci za ta iya farkawa. Sannan ya fice bayan sun ɗan tattauna da Maman Nura. Mintunan da ba za su gaza 30 da fitarsa ba sai ga yara da kayan cefane niki-niki sun kawo tare da ƙaramin buhun shinkafa da kayan breakfast da sauran wasu abubuwan buƙata wanda dole sai an neme su. Maman Nura da budurwar ‘yarta suka shiga aikin dafa musu abinci, Badriya tana taya su har aka gama girkin Iya bata farfado ba. Hakan yasa suka fara tunanin neman doctor su sanar da shi saboda tsoron da ya shige su. Badriya ta kwantar musu da hankali tare da sanar da su wani lokacin ma idan abin ya motsa mata bayan sun tafi wani da kwana take yi bata farka ba. Sannan ne hankalinsu ya kwanta suka ci gaba da dakon farkawarta saboda mankas take ko motsi ba ta yi. Marice Sakaliya doctor ya dawo da nufin duba lafiyar Iya, amma har lokacin bata farka ba. Ya shiga tofe ta da addu'o'i tsawon mintuna kafin ta buɗe idanuwanta. Zumbur ta tashi zaune tana waige-waige tare da faɗin, "Ina Bellon yake ne? Wallahi sai ya sake ta ko yana so ko baya so. Kwantar da hankalinki Iya, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, don haka ki yi haƙuri, abu komai a hankali." Doctor ya faɗa cikin sigar rarrashi. Iya ta fashe da kuka gwanin ban tausayi, ta fara surutan faɗin ita da shi har a lahira matuƙar bai yi abin da ta umarce shi ba. Doctor ya ɗauki lokaci yana nusar da ita ba ƙoƙarin tsinuwa za ta yi masa ba, addu'a ce ta dace ta dinga yi masa ko zai rage abin da yake yi. Sannan ya yi musu bayanin gobe da safe za su bar gidan su koma garinsu saboda gudun su saba alfarmar da suka nema a wurin mamallakin gidan. Basma ta fashe da kuka saboda ƙirjinta da ya shiga dakan lugudan rashin sanin madafarta. Bayan ya yi sallama da su ya fito a gidan ba tare da ya sake bin ta kanta ba, ballantana ya tsaya jin ba'asin kukan da take yi. Yana ƙoƙarin buɗe motar ya ji takunta a bayansa. Bai yi yunƙurin juyawa ba har sai da ta yi magana ya juya, zuciyarsa tana fusga saboda sigar da ta yi maganar tare da kalar muryar da ta yi amfani da ita wurin maganar. Idanunsa akan ta kyamkyam har sai da ta maimaita maganar da cewa, "To ni menene matsayina a yanzu? Kuma su ɗin idan ka kai su garin su ni ina zaka kai ni?" Doctor ya sauke ajiyar zuciya sannan ya haɗe fuska tamkar bai taɓa yin dariya ba. Cikin kakkausar murya ya buɗe motar yana ƙoƙarin shiga yana cewa, "Ki yi tunanin inda zaki je kafin goben, sai na ajiye ki kafin mu bar garin." Basma ta yi saurin dafe murfin motar da yake ƙoƙarin rufewa da kukan shagwaba ta ce, "Don Allah kada ka bar ni a garin nan da ban san kowa ba, ka kai ni wurin papa na, wurinsa kaɗai nake so na je, don girman Allah ka kai ni." Ta ƙare maganar cikin kukan da ya subuce a bakinta babu shiri, wanda dama can yana laɓe ƙiris yake jira ya samu sararin fita. A ƙarshe ma durƙushewa ta yi a gurin riƙe da murfin motar tana kukanta, wanda ta yi nasarar tsima zuciyarsa da sabon imani. Dokto ya ɗauki lokaci ba tare da ya san me ya dace ya yi ba, sannan ya dabara fitowa daga motar ta ɗaya ƙofar. Ya zagayo ya tsaya a gabanta rungume da hannuwansa a ƙirji, kansa a ƙasa yana nazarin abin faɗa kafin ya haɗe fuskarsa ya yi jarumtar faɗin, "Kinga, ni fa bana son ki tara min mutane a zaci ko na yi miki wani abu ne na daban. Sannan abin da nake so shine ki tuna ke fa matar aure ce, haka kawai zan ɗauke ki na kai ki gidanku, menene nawa a ciki, shishigi ko me? To bari ki ji, wannan taimakon ma da kika ga ina yi, ina yi ne kawai dalilin Badriya." Tamkar ya watsa mata garwashin wuta ta yi hanzarin kai kallonta gare shi, hawaye yana mata zarya akan fuskarta saboda zancen ba ƙaramin taɓa mata zuciya yi ba. Fuskarta a haɗe ta yi ƙarfin halin miƙewa cike da ɓacin rai a cikin muryarta ta ce, "Idan har da gaske dan ita kake taimako na, to ka sani daga yau ba na son taimakon naka kowane iri ne, kuma ba zan bar gidan nan ba. Idan kun so ku Je ƙarshen duniya ma ba gida kawai ba. Ta ƙare magana tare da juyawa ta yi cikin gidan tana goge ruwan hawayen da suke ambaliya akan fuskarta. Dokto ya bi ta da wani guntun murmushi har sai da gefen haƙorinsa ya fito, sannan ya ɗaga kafaɗarsa alamun kowa jikinsa, ya faɗa motarsa ya bar ƙofar gidan cikin tsananin farin ciki, wanda shi kansa bai kawo dalilin yin hakan ba, amma dai ya san zancen Badriya ya jijjiga zuciyar Basma, kuma shi a wurinsa hakan ba ƙaramin faranta masa rai yayi ba. Ko da ƙarfe 8 na safe ta yi, duk an kwashe kayan gidan gaba ɗaya an kai gidan Maman Nura, don babu abin da doctor ya ce su ɗauka face suturar su. Maman Nura har ƙasa ta kai wurin yi masa godiya cike da tsantsar farin ciki, musamman doctor da take ganin girmansa sosai a cikin idanuwanta, saboda tsakanin ɗan lokacin ya taimaka mata sosai a dalilin jinyar Basma, domin ita da yaranta har sun fara sauya kamanninsu na da, saboda dama can mai taimakon su suka rasa, sai ga Allah ya kawo musu shi cikin sauƙi ba tare da sun je sun zubar da kimar su gurin kowa ba. Kasancewar mijinta ya jima da rasuwa kuma ya barta da 'ya'ya biyar tun tana da sauran ƙuruciyarta, amma dalilin su ko aure ta yi sai ya lalace saboda matsalolin ɗan wani da uban wani tare da wasu guntayen matsalolin rayuwarsa a yau da kullum, waɗanda suka janyo gaba ɗaya ta jingine auren ta koma kulawa da rayuwar 'ya'yanta da suka fara girma har zuwa wannan lokacin. Basma kam da ƙyar aka ciyo kanta ta amince da za ta shiga motarsa saboda kafewa da ta yi akan ita babu inda za ta je, ba za ta bar gidanta ba, don haka za ta ci gaba da biyan haya. A cewar ta ba ta so ta ci albarkacin kowa don zai yi mata abu, ballantana a ce wai akan Badriya take samun kulawarsa. Sun yi bankwana da Maman Nura cike da kewa tare da yi musu addu'ar sauka lafiya. Dokto ya yi wa mai shagon unguwar alkhairi, sannan suka bar unguwar zuciyoyinsu cike da alhini saboda halin Bilo bai bari ta yi hulɗa da kowa a cikin unguwar ba. Tun ana shiga wurinta ana zumunci har kowa ya fita sabgar ta ya kama kansa. Sai bayan da ta dawo daga asibiti wasu tsiraru suka shigo yi mata ya jiki, duk da wasu a ciki gulma ce ta kawo su da son jin kwakwaf tunda labarin su ya karaɗe ko ina a cikin unguwar. Tunda suka kama hanya Basma take tsaki saboda tsabar haushinta akan zancen da doctor ya yi. Ƙarin takaicinta kuma zaman Badriya a gaban mota, jefi jefi yana ɗan janta da surutu. Iya dai tunda aka fara tafiya ta fara gyangyaɗi, ba a je ko ina ba ta fara kwasar munshari. Bayan ta gama kukan rashin ganin Bilo da doctor ya ce ta yi haƙuri ba sai ta koma wurinsa ba, idan ya dawo zai san yadda za a yi a fito da shi ya koma gida. Amma ita da kanta ta ce kada a fitar da shi sai ya miƙa wa Basma takardar sakinta, saboda ita kanta a yanzu ta san zamanta da su babban zalunci da cutarwa ne ga rayuwarta. Haka tafiyar ta kasance kowa da abin da ke ransa yana sakawa da kwancewa, saboda ita kanta Badriya a fakaice dai sai da ta yi kukan barin garin, musamman da ta tuna abin da Farhan ya yi mata. Sun sha doguwar tafiya mai ɗauke da tsayawa cin abinci da sallah har Allah ya nufe su da isa garin su iya lafiya, amma har aka gama fitar musu da kayan su Basma bata yi dogon motsin da zai nuna za ta fito daga motar ba. Ganin hakan yasa doctor ya yi sallama da su ya ja motarsa suka bar garin. Bayan ya mika wa yaran da suka baibaye motar kuɗi su raba kamar yadda ya saba musu, ya bar su suna ta murna da ihun jin daɗi suna masa Allah ya kiyaye. Bayan sun kama hanyar zuwa cikin garin Maiduguri, doctor ya saita madubin fuskarsa ya ce, "To ke Hajiya, idan mun je ina zan kai ki? Dan kin san ina da iyali, bana so a ganni da ke, a je a tsegunta mata ki janyo min shiga uku a banza." Basma ta ƙara haɗiye fuska tamkar bata ji me yake faɗa ba. Shi ma ya ƙyale ta bai sake tanka mata ba har suka shiga cikin gari. Sannan ne ya samu wuri yayi fakin tare da kashe motar yana cewa, "To alhamdulillah, ga mu a cikin gari, Allah ya kawo mu lafiya. Ki fito na nema miki abin hawan da zai kai ki gidanku. Iya taimakon da na ji zan iya yi miki kenan, daga nan wurin ba zan ƙara ba." Ya ƙare maganar tare da fita ya buɗe boot tare da ciro mata jakar kayanta ya ajiye a bakin titi. Sannan ya dawo ya leko da kansa saitinta ya ce, "Fito Hajiya, sauri nake yi, matata nake son gani wallahi." Basma kam maimakon ta yi abin da ya ce kamar yadda ya yi umarni, sai kawai ta ɓare masa baki ta sanya kuka iya ƙarfinta kamar wacce aka yi wa mugun mari. Ba ƙaramin dariya ta bashi ba, musamman da yake hango ɓararren bakinta da ta hangame sama tamkar wata yarinyar goye. Cikin nishaɗi ya mayar da jakar kayan ta boot ya rufe ya ja motar suka bar wurin. Tana ci gaba da kukanta, hankalinsa a kwance yake tukinsa cikin nutsuwa tare da sake-sake kala-kala a cikin zuciyarsa. Bakin gate ɗin wani gida ya ja ya tsaya yana zuba horn. Cikin sauri mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya shige harabar gidan tare da yi wa motarsa matsugunni. Sannan ya fito ya buɗe boot ya fito mata da jakarta, sannan ya fito wani ɗan matashin saurayi.
Da ke fitowa daga cikin gidan ya iso gabanta cikin ladabi, sai da ya amsa gaisuwarsa sannan ya nuna masa jakarta ya ce shigar da ita ciki, kuma ya faɗa wa masu gidan shine ya zo. Sannan ya koma jikin motarsa ya tsaya yana dakon fitowar yaron. Mintuna tsakani ya fito tare da wata farar dattijuwa a bayansa. Da sauri Sadam ya rusunna yana gayar da ita cikin mutuntaka da jin nauyin ta a idanuwansa, sannan ya gyara tsayuwarsa ya fara tsokanarta da cewa, "Baki kika yi fada rana tsaka adda, da fatan kin tanada masaukin su dan masu zama ne ba na tafiya ba." Dattijuwar tana leƙen cikin motar tare da haɗe fuska ta ce, "In dai wannan tsinanniyar yarinyar ce, to a kai kasuwa ba na so, don haka ka juya da ita kawai, babu mahallinta a cikin gidan nan, ta je gidan ubanta ta zauna tunda ita ba shegiya ba ce." "Haba haba adda, don Allah kada ki ce haka mana, ki yi haƙuri ki ajiye ta ko da na kwana 2 ne kafin na ji yanda za mu yi da alhajinmu, saboda yanzu haka bai san na shigo garin nan ba. Ina so idan na je duk abin da ya yanke sai na ji ta ina za mu kama al'amarin, don haka don Allah ki yi haƙuri adda. Ni fa bana so a ce dan an ganni gidan nan a gada mata, idan ma ba za a bar ni zama a gidan ba, ai babu dole zan koma gidanmu na zauna a can." "Yi mana shiru mara kunyar ƙarya, ai tunda kika yi wannan maganar to babu inda zaki ƙara ɗaga ƙafa daga gidan nan sai kin yi ladabin da ubanki ya kasa koya miki, kuma a nan zaki tantance tsakanin aya da tsakuwa, mara kunyar ƙarya kawai." Tsohuwar ta ƙare maganar cikin masifa, ta yi cikin Basma ta cakumo ƙugunta, babu jinkiri ta fara kai mata duka kala-kala tana kaucewa. Dokto yana tsaye sai faman kunshe dariyarsa yake yi saboda sanin masifar adda da tsaurin da take da shi, ko a cikin jikokinta ba ta wasa da kowa. Domin cire takalmin kafarta ta yi tana ta dukan Basman da shi tana zillewa har ta kora ta suka yi cikin gida. Dr. Saddam ya dan jima a tsaye wurin cike da farin ciki, sannan ya faɗa motarsa ya fice a guje. Basma kam ganin da gaske adda dukanta take yi iya karfanta yasa ta ja kugunta ta tsaya tana cin magani ta ce, "Ni dai ki daina duka na tunda ba sata na yi miki ba." A fusace adda ta yi saurin bige mata baki da takalmin hannunta sannan ta ce, "Ai gara sata da irin bala'in da kika aikata, ki gode wa Allah ma da kike da sauran gata a duniya, da wallahi kin gama yawo a cikin garin nan, mara mutunci kawai, banza fitsararriya." Basma ta ƙara tsuke fuska tare da rungume hannuwanta a ƙirji sannan ta turo bakinta ta yi tsini da shi tana ƙunƙuni. Adda ta tasa ƙeyar ta gaba har cikin gidan tana yi mata masifa tamkar za ta cinye ta ɗanya. Basma ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon tana aika mata hararar ƙasan ido tana mimi da baki. Adda ta wuce kicin da kanta ta fito da tire ɗin abinci ta ajiye mata akan center table sannan ta zauna tana faɗin, "Ga abinci ki ci, kafin ki gama na nuna miki aikin da zaki dinga yi min a cikin gidan nan. Ni kuma na yi alƙawarin duk wata zan biya ki kuɗin aikin ki, don haka idan kin amince to kin samu damar zama a gidan nan, idan kuma kin ki to kanki kika yi wa, domin ba za ki ji daɗin zama da ni ba kwata-kwata wallahi." Basma ta miƙe cikin fushi za ta fice a falon cike da ɓacin rai. Babu zato ta yi kicibis da wani matashi, babu shiri ta raba ta gefensa tana faɗin, "Sorry." Cike da mamaki yake kallon ta, bakinsa yana rawa kafin ya ce, "Wannan ba Basma bace adda?" Sai da ta mele baki sannan ta ce, "Ita ce fitsararriya, watakila makuwa ta yi shi yasa ka ganta a gidan nan." Mutumin cike da sanyin jiki ya janyo hannuwanta suka koma cikin falon, idanuwansa cike da kwalla yana ƙoƙarin shanye ta ta ƙarfi, sai da ya zaunar da ita sannan ya zauna yana cewa, "Me yasa kika bar mu Basma? Da gatan ki fa, rayuwar kaskanci bata dace da ke ba, saboda mu ne komai naki a rayuwa, dan mu ne dangin mahaifiyarki da muka fi kowa son ki, amma kirikiri kika nuna baki da kowa sai kazamin mijinki da kika zabar wa kanki. Dube ki dan Allah, duk kin je ya wahalar da ke a banza bayan kin fi ƙarfin sa ta ko ina." Basma ta fashe da kuka saboda jin haushin kanta, dan ita ma ta san ba ƙaramin ci baya ta yi ba da har ta lalace rayuwarta a wurin ɗan ƙauye. Sai dai zanen kaddararta yasa ba za ta iya goge komai da ya faru a cikin rayuwarta ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so